Malaman da suke da shi kuma suke son wani a tsaya a kula su. Yanzu wannan dan girman Allah, a duniya ma sai an ce ma makareci. Kafin a je lahira ko ina kowa ya san wannan bawa Allah makareci. Kuma ka ji wani abu, wai na rantse da Allah wane mai gaskiya ne. Kai ma ka zo kawo mimbari ka ce gwaninka shi ma ka rantse da Allah shi ma mai gaskiya ne. A sai ka ce mun in hau mimbari in rantse da gwanin da ka ce mai gaskiya ne shi ma ba mai gaskiya ba ne. Sai a rantse. Kuma alhamdulillah kaga duniya ta fara yi, ai har kawai an samu a cikin su wasu daga cikin mutanen suna cewa ana cewa ba ɓarawo ba ne, suka ce wallahi ɓarawo ne. To amma dai wannan magana yanzu 'yan Najeriya za su ba shi ansa. Kuma wannan yayi ne dan ya gyara miyan tuwansa, su kuma mutane sun zauna a gabansa kawai yana sharara musu ƙarya suna mai kabbara. Wannan magana ƙarya ce. To amma Sarki Zaki, ka danna wani bidiyon na gaba, akwai ɗan uwansa da zai ƙaryata shi.
Na tsaya a cikin garin Katsina bayan mun je mun yi wa Janar Buhari nasiha, mun masa wa'azi a Daura, mun gaya masa duk abin da kake so ka gaya masa baka samu damar ganin sa ba. Duk abin da kake so ka gaya mashi na ya ji tsoron Allah. Wallahi ranar shugaba Sheikh Bala Lau yana magana har zafin kai na gaba na faɗuwa yake. Ina cewa shugaba ya gane da shugaban kasa yake magana kuwa. Ku tambayi maluma. Shugaba yana magana kamar yana kuruba kan mimbari. Za a yi magana shi an dakata, ban gama ba sai na kai ƙarshe. Abinda al'umma suke so su faɗa ba su samu dama ba ce na samu, dole mu gaya maka gaskiya.
Dala Sarki Zaki, ka ji wani magana. Ni kuma na rantse da Allah ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake yi. Mutanen da common chairman na local government in sun gani sun dinga bare-bare. Ba su da wani damuwa banda kwaram ɗinsu a ba su su cika aljihunsu, kullum bin ofisoshin gwamnati. Wai shine wai zai ce ya je gaban shugaba Buhari yana mai magana har ya tsawa, kai dakata sai na gama magana. Ba don komai ba saboda yanzu kaga gangan siyasar 2023 ta kada, sun fara dan abubuwa. Ya kamata ma yana ga Sarki Zaki, in za mu yi karatu nan gaba akwai karatun da za mu yi akan batun yadda suke so su raina wa mutane hankali. Ka san abin da yasa siyasa ta zo yanzu? Na ga wani ɗaya daga cikin ɗan kwikwiyon su ya fito yana magana magana na jahilci, wai ya buɗi baki ya ce wai a jihar Taraba State ne a Nigeria, tun da jihar take wai bata taɓa yin mataimakin gwamna musulmi ba. Amma ka sa abin mamaki, tun da aka kafa demokradiyya jihar kuma bata taɓa yin mataimakin gwamna wanda ba musulmi ba. Kaf ɗin mataimakin gwamnoninsu gaba ɗaya musulmai ne. Amma kawai ya ci tuwo ya ƙoshi saboda baya ganin, bai san meye hakikanin me yake tafiya a duniya ba. Wani kawai zai zo ya shi ma ya ci ɗan wakensa daga majalisa ya zo ya zirara mai, saboda yawanci labaran Najeriya in dai kana son ka ji labaran Hausa sai dai ka dinga kama talabijin ɗin garinku ko ka kama talabijin ɗin ko kama gidajen rediyo da ake ɗan yin labaran Hausa, amma shi ma mafi yawancin labaran da Turanci ne. To shi kuma ba ji yake yi ba, na larabcin duniya ma ba ji yake ba. Ka zo kana sharara ƙarya. To yanzu irin wannan a ce wai shine malami, ka zo kana cewa ka rantsi da Allah wani ba ɓarawo ba ne, mun je mun mai wa'azi. Ka je ka kwaram ɗinka ne. Wani wa'azi? Ka rasa lokacin da aka mai wa'azi kawai ka ce wani wai duk abin da kake so gaya mai. Wato kar ma wani ma yayi sha'awan yana son ma ya je ya ga shugaban ƙasar, shi ma ya je ya